Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa Shugaba Ahmad Bola Tinubu zai halarci taron Saudiyya na ƙasashen Afirka wanda za a gudanar a ƙasar Saudiyya, wanda shugabanni da dama za su halarta. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda a rana ta shekaran jiya ne ya ziyarci zuwa filin jirgi domin tashi su je ƙasar Saudiyya domin halartar taron. Inda magoya bayansa irin su Kashim Shettima da sauran ministoci suka haɗa jirgi ɗaya suka tafi zuwa Saudiyyar. Bayan sun isa ne aka gudanar da taron Afirka a kan ƙasashe da dama daga Afirka, inda ake tattaunawa akan kasuwancin da za a gudanar tsakanin Saudiyya da Afirka. Inda Ahmad Bola Tinubu ya tashi yana cewa akwai gwaggwaɓan jari da zai sa ga ɓangaren Najeriya, inda zai sa naira dala miliyan 20 a cikin wannan jari da za a fara gudanar da kasuwanci tsakanin Saudiyya da ƙasarmu Afirka. Inda bayan hakan ne shugabanni da dama sun tashi sun ba da goyon bayansu ga Ahmad Bola Tinubu domin cika muradinsa. An yi murna, an yi cewa aka gama taron ne aka kai wa ziyara ga masallacin nan da yake ƙasar Saudiyya. Bayan an kai ziyarar, an gudanar da sallah ta ranar Juma'a. A ranar Asabar ne su Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, za su dawo zuwa ƙasar Najeriya. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora.